Mutumin da ake ce mishi almuwaswisu shine mutumin da shakka ta riga ta yi katutu a zuciyarsa, shakka ta riga ta samu gurbin zama a cikin ransa. Kuma wani abu ne wanda yakan fara mutum da kaɗan da kaɗan. Idan shiɗan ya fara jefa ma abin shi, sallan ta cika ko bata cika ba, sai ka biye wa shiɗan, to daga haka zai dinga kullum tasiri, zai dinga tasiri a cikin zuciyarka. Sai kana ganin tun abin yana ma kaɗan kaɗan kaɗan, sai a zo a wayi gari abin kullum yana ƙara ƙaruwa, yana ƙara ƙaruwa, har zai zo ya mamaye zuciyarka. Sai ya zanto duk sallar da zaka yi, zaka na ganin sallar nan anya kuwa ta cika? Idan ka sa hankali, ka sa hankali, can sai shi ɗaya ƙara kama ku, anya kuwa sallar nan ban ma wuce adadin da aka ce na yi ba kuwa? Magariban nan anya ba huɗu na yi ba kuwa? Ba biyar na yi ba kuwa? Sallar asar nan anya ba uku na yi ba kuwa? To idan ka ba wa shi ɗan dama, sai ya zanto ya samu gurbin zama a cikin zuciyarka. Sai zama duk lokacin da ka zo yin sallah, sai dinga kawo maka wannan tunanin na sallar ta cika ko bata cika ba. Da haka abin da zai taimaki mai waswasi ya zama wannan waswasin bai da gurbin zama a cikin zuciyarsa, bai da tasiri a ransa, shine zamanto kullum yana ƙoƙarin kawar da abin a cikin tunaninsa. Idan ka fara shakka, in ka fara samun irin wannan matsala ta shakkar, to abin da zai taimake ka shine duk lokacin da ka zo yin sallah, sai ka yi ƙoƙari ka dinga tunkuɗe duk wani abin da shi ɗan zai gaya maka. Duk wani abu sai kana ture shi kawai, kana kawar da shi. Ba za ka ma ba shi ƙofa ba, ba za ma ka ba shi dama ba, balantana har ya samu gurbin da zai dinga kawo maka cewa sallar ta cika ko bata cika ba. Da haka kada kana kawo wani abu na kokonto, wani abu na ta ci bata cika a cikin kwakwalwarka. Kawai kullum yi tunanin cewa sallar da kake kana mataki na kaza, kana mataki na kaza.